Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 347. Wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko da mu tattauna akai shine har-haren kwantan ɓunan da mayaƙan bataliyar Qassam da Sarayal Qudus suka kai akan sojojin Isra'ila. Inda sanarwa ta fito ba da jimawa ba a yau ɗin nan, wannan shine labari zuwa yanzu da yake tashe cewa mayaƙan Al-Qassam sun kashe sojojin Isra'ila masu yawan gaske, tsakanin waɗanda aka kashe a cikin wani gini da waɗanda aka kashe a cikin ramin gidan ƙasa, banda kuma waɗanda aka raunata. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai game da maganar ɗan majalisar wakilai na Amurka na cewa a kai wa Gaza hari ta hanyar harba mata makaman nukiliya. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Wasu rahotanni sun fito da kafafen yaɗa labaran Hamas waɗanda sun haɗa da saƙon bataliyar Al-Qassam da saƙon Sarayal Qudus, wanda wannan labari ne baƙi ƙirin ga sojojin mamaya. Kamar yadda ba da jimawa ba labari baƙi ƙirin ya ishi Falasɗinawa, wanda muka yi magana a kansa shirin da ya gabata cewa sojojin Isra'ila sun kai hari a gidan Ala'un Najjar, likita da ke aiki a asibitin Nasir da ke Khan Yunus da ke kudanci na zirin Gaza. Harin da ya bayi ga kashe 'ya'yanta mutum tara tare da raunata mahaifinta da ɗan uwanta, kamar da muka bayyana muku hakan a cikin shirin da ya gabata. Hakikanin gaskiya Isra'ila ta ɗauki wannan salo ne na kai hare-hare akan likitoci wani lokacin, da kai hare-hare akan iyalansu, rusa gidajensu, kashe 'ya'yansu, mazajensu ko matansu, ba don wata manufa ba sai don gurɓata musu tunani, su hana su yin aikin agaji na ba da gudunmawa ga Falasɗinawa. Akwai salon da Isra'ila ta ɗauka wanda ya sha bamban da salon da ta ɗauka wajen kai hari akan 'yan jaridu. 'Yan jaridu tana nufin sai kai tsaye, saboda aikin su aiki ne kai tsaye na ɗaukar bayanai waɗanda za su tona asirin mugun aikin 'yan mamaya a Gaza. To wannan yasa idan za su kai hari ba su fiye kai wa iyalansu hari ba, galibi sun fi kai musu hari su, duk da wani lokacin suka kai wa iyalansu hari. To amma rahotanni na cewa mafi yawan likitocin Gaza sojojin Isra'ila sukan kai wa iyalansu hari gabanin su zo kansu galibi. Saboda yanayin aikin su aiki ne da ba zai yiwu ba sai da natsuwa, sai da kwanciyar hankali, bari su gurɓata musu tunani, su jefa su a damuwa tunda ba za su iya aikin ceto ba ga marasa lafiya, yayin da ko za su iya yin aikin su yi shi ba daidai ba, wanda hakan zai bayi ga wato ko rasa rai ko gurɓatar lafiyar Falasɗinawa waɗanda suke bawa gudunmawa. Wannan yana ɗaya daga cikin muguwar ajanda ta Isra'ila game da kai hari akan gidajen likitoci. Ala'un Najjar likita ce mai ƙwazo sosai da Isra'ila ta kashe mata 'ya'ya mutum tara. Ba shakka wannan musiba ce ba ƙarama ba. Kuma kisan kiyashi ne mafi muni wanda aka yi a Gaza akan wani family, duk da ke ba kanta faru ba, amma dai a ce mutum ɗaya an kashe masa 'ya'ya tara, wannan yana cikin bakin abubuwa da suka wakana. Abin takaici a wannan kisa da aka yi wa wannan baiwar Allah, ƙasashen da ya kamata su fito wanda suka fi cika baki da cewa suna kare haƙƙin ɗan adam, ba wanda ya ce an take haƙƙin ɗan adam. Ni dai cikin abin da na gani, ban san abin da ban sani ba, mafi yawa waɗanda ke magana a kai zaka samu ƙasashen musulmai ne da waɗanda watakila daga cikin turawan waɗanda dama can ba sa goyon bayan abin da yake faruwa. Da za ka akasa abin misali a ce wato Falasɗinawa ne suka kai hari akan Isra'ilawa, misali a kai hari Isra'ila, kamar misali har-haren da Houthi suke kaiwa a Gaza, a ce a kashe wani mutum, a kashe wani mutum ‘ya'ya da yawa, yaya kake gani? Da sun fito su ce suna cewa an yi Allah, suna Allah wadai, an yi kisan kiyashi ga family guda, an yi ta'addanci, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Jama'a nan shiru kake ji. Ba shakka wannan hakikanin son zuciya ne. Almuhim, Isra'ila ita ma ta karɓi baƙin labari a yau ɗin nan cikin rahotannin da suka fito da kafafen yaɗa labaran Hamas, kamar da ta sababa Falasɗina baƙin labari game da Ala'un Najjar. Menene hakikanin abin da ya faru da sojojin Isra'ila? Ba da jimawa ba da karan Al-Qassam a yau ɗin nan da safe suka ainihin fitar da saƙon abin da ya wakana tsakanin sojojin mamaya da 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa, inda suka ce bayan dawowarsu daga fagen daga, mayakanmu sun wato tabbatar da cewa sun zartar da aikin soja na haɗin gwiwa, inda suka kai hari akan sojojin mamaya, wato sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gida a gabashi na birnin wato Karara da ke wato gabashi na birnin Khan Yunis da ke kudanci na zirin Gaza. Daidai da abin da na bibiya a kafafen yaɗa labarai, kusan a yau wannan labarin na harin Karara shine abin da ya fi tashi game da abin da ya shafi yaƙin Gaza, domin an wa Isra'ila ɓarna sosai, an kashe mata sojoji masu yawa a wannan gari na Karara. Menene hakikanin yadda hakan ta kasance? Suka ce wato mujahidai mayakansu sun ci nasarar fasa wato wannan gida da wanda yake kunshe da sojojin Isra'ila masu yawan gaske ta hanyar amfani da bababai masu tsananin fashewa, wanda hakan ya bayar ga kashe sojojin Isra'ila birjik tare da raunata wasu sakamakon rushewar gidan ta hanyar haɗewarsa daga sama zuwa ƙasa. Wannan shine hari na farko da suka yi akan wannan gida wanda ya halaka sojojin Isra'ila waɗanda suka shiga, suna da yawan gaske suka shiga cikin wannan gida, ƙarshe kuma aka fajjara musu bamabamai, hakan ya bayar ga halaka su. Hari na biyu suka ce shine sojojinsu sun fasa bamabamai, sun wato tada bamabamai a wani ramin gidan ƙasa ga wasu sojojin Isra'ila masu yawa waɗanda suka zo wannan waje inda suke ganin sun gano inda mayaƙan Hamas suke, sun samu lago. To sun zo gurin sun taru a wajen a daidai lokacin wato mayaƙan Al-Qassam suka buɗe musu wuta ta hanyar harbin su da machine guns waɗanda suke ƙanana. Bayan kashe waɗannan sojoji da ke bakin ramin gidan ƙasa, ba da jima ba an ga wato jiragen yaƙi na wato jirgin yaƙi ya zo, jirgi mai sauka ungulu na sojojin Isra'ila yana ɗebe gawawwaki. Wannan abu ya faru ne a safiyar ranar Talata. Wannan labari ya fito ne a yau kamar yadda kuke gani, bakin labari ne ga Isra'ila wanda ya labarta yadda aka kashe sojojinta. Duk da yake ya faru tun a safiyar ranar Talata, wannan shi ake kira suna harin Karara wanda aka yi a garin Karara wanda ya ɗauki hankalin mutane a yau. Ba shakka an wa Isra'ila mummunar bulala, an halaka mata sojoji masu yawa cikin kankanin lokaci, duk da yake mayaƙan Falasɗinawa ba su yi ambaci wato adadin ba. Ta iya yiwuwa sun ɓoye adadin ne saboda wani dalili na tsaro, kamar da sukan ɓoye bidiyoyi. Misali, ba da jima ba sun saki wani bidiyo da tun 2014, ƙarshen 2014 ina ji a watan Disamba ne, ba dai ƙarshen dai shekarar, suka ainihin halaka wasu sojoji masu yawan gaske ta hanyar kai hari akan waɗannan sojoji da tankokin yaƙin su, amma ba su saki wannan bidiyon ba sai tsakanin jiya ko shekaran jiya. Suka ce kuma sun ƙi sakin bidiyon ne tun farko saboda wani dalili na tsaro. Yana da kyau mu kalli wannan bidiyo domin mu tabbatar da dalilin da yasa a nan ba su faɗa adadi ba, yayin da wato a can gurin suka ɓoye bidiyo suka ƙi fito da ainihin wannan bidiyo sai bayan an shigo wannan sabon shekarar an je kusan tsakiyar ta, sannan ne suka fito da wannan bidiyon kuma suka bayyana dalilin kin sakin bidiyon a farko. Bari mu kalli wannan bidiyo. Cikin wa masu kallo, Allah muku rahama, bayan wannan koma dai Saraya al-Quds sun saki wani bidiyo ne nuna yadda suka yi kwanton bauna ta hanyar tada mamai akan wasu sojojin Isra'ila inda suka halaka su game da tarwatsa tankokin yaƙin su. Yana da kyau mu kalli wannan takaitaccen bidiyon. Sai dai a kullum bidiyo ne da muke canja musu fasali Kamar yadda kuka sani, saboda dalili na tsaro.
وحدة الهندسة نستناكم بإذن الله.
Can wa masu kallo, Allah muku rama, waɗannan su ne muhimman hare-hare da suka shahara a yau waɗanda ake ta magana akan su: harin Karara da kuma wannan farmaki da Sarayar Qudus suka kai akan sojojin Isra'ila wanda kuka bidiyon sa a yanzu. Bari mu tafi kan neman abu na biyu, shine maganar ɗan majalisa na wakilai na ƙasar Amurka wanda ya kira da wai a kai hari ga Gaza, a tarwatsa Gaza ta hanyar harba mata makaman nukiliya. Dan majalisar na wakilai wanda ya fito daga jam'iyyar Republican ta Amurka mai suna Randy Fine ya yi waɗannan kalamai ne bayan harin da aka kai akan wato wasu jami'an diflomasiya na Isra'ila guda biyu a Washington DC. Wannan abin takaici ne ƙarara ya fito yi wannan maganar a daidai lokacin da Isra'ila a halin da ake cikin za a lissafin da ake yi daidai da abin da aka kalailace ba tare da an, ko in ce aka kiyasta ba tare da an kalailace ba, da abin da ba aka rage wataƙila dan hankali kada ya tashi da yawa, an ce sun kashe zuwa yanzu kimanin Falasɗinawa mutum 61,700. A irin wannan lokacin ne Randy Fine ya fito ya wannan magana, yake ikirarin cewa cikin kakkausan murya da fushi yake cewa ya kamata a ga bayan Falasɗinawa, a yi kaza, a amfani da makaman nukiliya, a ainihin yi kaza, a yi kaza da sauran maganganu da yake yi. Wannan zan maimaita maganar Dr. Muhammadu Sani Umar Musa game da maganar Trump wacce ga shugaban Afirka ta Kudu cewa wai suna kashe Turawa. Wannan rikici wanda dama mun yi magana a kansa shine rikicin Afirka ta Kudu da wato Amurka, musamman gwamnatin Trump. Wacce magana da malam ya ce rashin kunya ce, rashin kunya ce shi Trump yayi da har ya iya kiran abin da aka yi a Afirka ta Kudu da cewa an kashe Turawa ko an yi kisan kiyashi, yana nuna hoto yana alakanta kan da kamar ta'addanci. Rashin kunya ce a daidai lokacin da Isra'ila ta wa Falastinawa irin kisan kiyashin da ta da makaman Amurka da kuɗaɗenta da goyon bayan ta. To wannan shine irin wannan abin kunya ne shi Randy Fine ya maimaita, ya fito yake martani kan kashe wato jami'an diplomasiya na Isra'ila guda biyu kacal. Sannan abin kunya mafi girma, in kai kiyasi misali da wanda suka kashe mutum, waɗanda suka kashe mutum 61,700 su suka zo yau dan an kashe musu mutum biyu suke waccan magana. Ba shakka wannan yana nuna a fili cewa su waye 'yan ta'adda. Abu na gaba, kiran da yake na cewa a yi amfani da makaman nukiliya a share Gaza a gabayanta, yana nufin waɗannan 'yan diflomasiyar na Isra'ila guda biyu rayukansu sun fi gaba ɗayan al'ummar miliyoyin mutane da ke Gaza da sassanta, sun fi su. Haka kawai da ke makwabtaka waɗanda makaman nukiliya za su iya shafar su, duka rayukan waɗannan Isra'ilawan sun fi su muhimmanci. Waɗannan ƙwaya biyun kacal wanda a kansu ne yake wannan martanin, yake wannan kakkausar muryar. Jami'in Amurka waɗanda suke ƙarya cewa wai suna so su ga wato ƙarshen, su kawo ƙarshen yaƙin Gaza da sauran abubuwa waɗanda suka fito daga gwamnatinsu. Duk da yake wasu na kallon hakan a matsayin wato azarbaɓi da yayi, ba da yawun Trump ya maganganun da ya ba, ba abu ne da shi wato Trump zai mara masa baya ba, wani abu ne ya fito ya faɗa kawai nashi na ƙashin kansa, wanda hakan zai ba da tangarɗa ga shirin Trump na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Ba shakka maganarsa, ko da ba Trump ba ne ya faɗa, amma zahiri ya nuna cewa wannan shine ra'ayin dukkan Amurkawa. Ba ina nufin dukkan 'yan Amerika ba, ina nufin 'yan gwamnatin Trump. Dan da yake bai kamata a kuɗin goro ba, to amma dai idan ba haka ba, waye yake fitowa yake a yansan ɗin abin? Waye yake yunkuri a cikin jami'ansa na gwamnati da mambobin gwamnatinsa?
Wajen ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙin ba da salo na yaudara da munafici irin na 'yan siyasa ba. Cikin masu kallo, Allah muku rahama, ƙungiyoyi na musulmai da yawa sun yi martani ga waɗannan kalamai na Randy Fine, kamar yadda ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya suka yi martani. Misali, a kafafen yaɗa labarai na wato Bataliyar Alkasam sun fito sun yi Allah wadai da wannan abu, kamar yadda Saraya Qudus su ma kafafen yaɗa labaran sun fito sun yi Allah wadai da waɗannan kalamai. Bari mu fara da kalaman wato kafafen yaɗa labarai na wato Bataliyar Alkasam. Ga abin da suke faɗi, suke cewa: bayani ga manema labarai. Kiran da ɗan majalisar wakilan Amurka yi na a harbi Gaza da makaman nukiliya, wannan a fili kwaɗaitarwa ne game da yin kisan ƙare dangi, kisan kiyashi da kuma aikata ta'addanci ga haƙƙin ɗan adam. Ƙungiyar Hamas tana yin kakkausan Allah wadai game da magana da ɗan majalisar Amurka ya fito yayi a mai suna Randy Fine, wacce a cikinta ya kira da a jefawa Gaza makaman nukiliya a cikin wata magana da yayi wacce take cike da nuna ƙiyayya tare da kwaɗaitarwa game da kisan kiyashi da kisan ƙare dangi. Wannan kira da aka yi cikakken ta'addanci ne, kuma dalili ne game da nuna wariyar launin fata na aƙidar fascist wacce take jagorantar tunanin wasu daga cikin 'yan siyasar Amurka. Kuma wajibi ne ga ofishin shugaban ƙasar Amurka ya fito ya Allah wadai da waɗannan kalamai, haka zalika Majalisar Dattawan Amurka, wacce Amurka ita ce ta zamanto teburi na kuɓutar da ayyukan ta'addanci da laifukan yaƙin 'yan mamaya, kuma ita ce take shajja'a su, take ƙarfafawa 'yan Isra'ila gwiwa duk lokacin da ɗan ta'addar yaƙi Netanyahu ya nufaci wani aiki na ta'addanci. Waɗannan kalamai da aka yi tozarta dokokin ƙasa da ƙasa game da haƙƙin ɗan adam ne, game da rushe yarjejeniya, game da kwaɗaitarwa a fili kan yin amfani da makamai masu cikakken rusau a kan sama da mutum miliyan 2 fararen hula. Duk da irin wannan kira na dabbanci da rashin tausayi, sai dai a sani cewa wannan ba zai raunata ƙarfin gwiwar al'ummarmu ba, haka zalika ba zai raunata imanin su game da adalcin lamarinsu ba. Akasin haka ma, wannan zai kunyata game da ƙara tona asirin fuska ta haƙiƙa a fili ta 'yan mamaya, suwaye su da waɗanda suke mara musu baya. Sako daga wato 'yan gwagwarmaya, ƙungiyar gwagwarmaya Hamas. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, a fili mun ga inda dakarun Alƙasam suka faɗi wannan sako wanda yake wofintar da tunanin wato Randy da kuma ita kanta Amurka cewa ita ce teburin da yake marawa Netanyahu baya, yake kubatar da Netanyahu game da laifukan da yake aikata, tare da kiran Amurka, ofishin shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa da ainihin Majalisar Dattawa ta Amurka na su fito su yi Allah wadai da abin da aka yi, game da alakanta abin da suka yi da ayyukan dabbanci ko keta ma yarjejeniya da dokoki na ƙasa da ƙasa waɗanda suka shafi haƙƙin ɗan adam. To kai tsaye kuma bari mu tafi kan saƙon wato ƙungiyar mujahidai ta Falasɗinawa, ita ma ta yi Allah wadai da waɗannan kalamai na Randy Fine. Suke cewa: bayani daga ƙungiyar mujahidai ta Falasɗinawa, muna yin Allah wadai matuƙa game da maganganun da wato mamba na majalisar wakilai na Amurka mai suna Randy Fine yayi, waɗanda a cikinsu ya kira da a jefi al'ummar Gaza da makamin nukiliya. Wannan da'awa ce ta ta'addanci gami da kwaɗaitarwa game da kisan ƙare dangi tare da marawa gwamnatin 'yan sihoniya ta dabbanci baya. Waɗannan kalaman na ta'addanci mara baya ne ga maganganun da 'yan ta'adda biyu ke yi a fili, Ben Gvir da Smotrich, kuma taimakawa ne ga siyasar Amurkawa wacce take ƙarfafar ta'addanci tare da kisan da 'yan sihoniya suke a Gaza da Falasɗinu, kuma wannan tozarta dukkan ɗabi'u da dokokin ƙasa da ƙasa ne. Wajibi ne ga Amurka ta daina taimakawa ƙarya da ainihin sanya hannu wajen kashe gami da aikata laifukan yaƙi na kisan kiyashi ga al'ummarmu, domin wannan siyasar ba za ta taɓa karya lagon al'ummarmu ba, ba za ta kuma biya buƙatar ba da aminci ga 'yan mamaya 'yan fasis ba. Muna kira ga 'yantattun ƙasashen duniya da su nuna ƙiyayyarsu ga waɗannan kalamai da aka bayyana, tare da ci gaba da taimakawa al'ummarmu da ake zalunta, kamar da muke neman a jalin zami tare da yin uquba, hukunci ga wanda ya waɗannan kalaman na fascist waɗanda suke barazana ne ga zaman lafiya da amincin duniya. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan Su ne sakonnin ƙasashe na afuwan ƙungiyoyi na 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa game da maganganun Randy Fine. Ba shakka sun kyauta cikin maganganun da suka yi, kuma wannan nuna muku hatsarin da al'ummar Gaza suke ciki da irin tsananin ƙiyar da makiya suke nuna musu da irin taron dangin da suke wajen yunkurin ganin bayan su dare da rana. Tare da haka kuma waɗanda ya kamata su zame musu gata suka zama 'yan barandan waɗannan Turawa saboda kwaɗayin mulki da sauransu. Misali, duka waɗannan maganganu da Randy Fine ya yi sun zo fa bayan da Trump ya je Amurka, ya je afuwan Saudiya, ya karɓi karamci. Saudiya take shirin zuba jarin dalar Amurka biliyan 600 ko ma sama da haka. A buƙatar Trump ma yana so kai tiriliyan dalar Amurka tiriliyan 1 sama da yanda shi wato Ibn Salman ya nufata. Ya je aka bashi jirgi mai saukar ungulu, aka bashi kyautar jirgi a Qatar, aka je haɗe da daular Laraba, duk aka yi abin da aka yi. A daidai lokacin da Larabawa sarakunan su suka, waɗanda duka ƙasashen musulmai ne, suka tara musu irin waɗannan kuɗaɗe. A wannan lokacin ɗan majalisar wakilai na Amurka ya fito ke kira da a jefi Gaza da makaman nukiliya. Ba shakka wannan a fili yana nuna maka cewa al'ummar Gaza ba ta da wani gata sai Allah, sai kuma waɗanda suke tausaya musu, waɗanda ba su da ƙarfi. A nan zan so in yi tsokaci game da su Larabawa, game da wato irin waccan ziyara da aka yi da kuma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Shin ba su da masaniya ne game da cewa wato duk irin tamalluƙi da dukkan wani nuna ƙauna da za su yi wa su waɗannan Turawa ba za su taɓa zama masoyansu ba? Sun manta da yadda Alƙur'ani ya nuna musu ƙiyayya waɗannan mutane a gare su. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ba su da masaniya cewa idan suka tara wa Amurka kuɗi, makamai za a siya da kuɗin a ba Isra'ila, da waɗannan kuɗaɗen ake taimakon Isra'ila take ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza. Amsa anan duk suna da masaniya da wannan. Kamar yadda na faɗi a baya, to me yasa suke haka? Shin ba sa kishin jinanan ƴan uwansu Larabawa ko kuwa ba sa kishin ƴan uwansu musulmai? Amsa anan shine a fili za a iya cewa da sauƙi, ko da ba a ce wato ba sa kishi ƙarara ba, za a ce da sauƙi kishin, saboda ba za su iya siyar da rayuwarsu domin ceton al'ummar Gaza ba, kamar da ba za su iya barin mulkinsu domin ceton rayuwar al'ummar Gaza ba. Yayin da wasu su suke nuna kamar shi sarkin Jordan a baya, bayan ya je ya gana da Trump, daga cikin maganin da ya faɗa cewa yana so ya kare ƙasarsa ne, shi ma maslahar ƙasarsa yake duba. Akwai tsoro mai girma da yake fitowa daga ɓangaren waɗannan sarakuna game da wato makircin Amurka, kada Amurka ta faɗa kansu kamar da ta faɗa kan Gaza. A taƙaice suna jin tsoron kar a rusa ƙasashensu irin yadda aka yi wa Gaza, saboda fitowar su fili su ƙalubalanci Amurka, su yanke hulɗa da ita, su yi duk abin da za su yi, kamar yana nufin sun shiga yaƙin kai tsaye ne. Shigo su yaƙin yana nufin su yaƙi da Amurka, su kuma matsorata ne, ba za su iya yaƙarta ba saboda jarabar kwaɗayi da son mulki. To amma da za a dakatar da zub da jina na ƴan uwansu da haka suke so. Wannan shine haƙiƙanin gaskiya, amma jarabar son mulki da jin tsoron kada abin da yake faruwa a Gaza ya faɗi ya faɗa kansu, kamar yadda ya faru a 1967 da suka haɗa kai suka yaƙi Isra'ila, Turawa suka haɗa kai suka karya su, jin tsoron wannan yasa ba za su iya ɗaukar matakan da suka dace ba. Ba shakka wannan shi ma nau'i ne na ƙarancin kishi. Idan muka ɗauki Yaman, abin da take yi, dakarun Yaman, duk irin har-haren da ake kai musu bai hana su yaƙi waɗannan mutane ba. Ƙaƙuba musu takunkumi, kiransu da 'yan ta'adda bai hana ba, kuma wannan bai hana su ci gaba da rayuwa a matsayinsu na ɗan adam a wannan duniyar ba. Da haka farkawar musulmai su cire tsoro, tsoron san duniya da tsoron mutuwa, wannan shine zai kawo ƙarshen zub da jina na 'yan uwansu Falasɗinawa. Idan har aka ci gaba da tafiya haka, to abin da ake gudun dai zai faru. Su ƙasashen Larabawan da suke ganin abin zai faɗi da ya zo kansu idan suka shiga cikin yaƙin ko suka ɗauki matakai, za a ɗauka sun shiga cikin yaƙin, a mamaye su, a jefa su a uku ko su rasa mulkin su, su sani cewa Turawan nan suna tafi kansu, in sun gama da Gaza kansu za su taho. Wannan shine hakikanin abin da aka nuna mana. Wayannan bayan Allah ba za su taɓa barin ku zauna lafiya ba. Duk irin wayan da za ku yi, duk irin wani surkulle da wani kuɗi da za ku tara musu, a banza. Abin nan dai da addinin ku ya nuna muku shine dole sai kun fito musu ta bayan gida, sai an kara. Abin nan da kuke gudu shi kaɗai ne mafita, domin a tsakanin su ma mun ga yadda suke ta fafata da Rasha. Sulhu baya amfani, baya amfani. Ka duba yaƙin Rasha da Ukraine, sulhu baya amfani. Duk zancen da za a game da sulhu sai kaga yaudara tana shigowa, domin magana ce ta mamaya ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Da haka mutanen za su farka, kawai su farka, a cire munafici, a cire son mulki, a cire dukkan wani abu na tsoron mutuwa, a yi abin da gaske. Wala Allah wannan zai kuɓutar da jinanan Falasɗinawa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.